Ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 8 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 62 a cikin wannan littafi wanda yake cike da fa'idoji wanda suka shafi aqida, suka shafi ibada, suka shafi mu'amala, suka shafi zamantakewa, suka shafi abin da zai gyara wa mutum rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Malam yake cewa ghumudul haqqi hina tadhubbu anhu yuqallilu nasir al-khasm al-muhiq. Ghumudul haqq, wato rashin bayyanar gaskiya, rashin fitowar ta sarari, yayin da ka zo ba ta kariya, to sai ka rasa samun waɗanda za su taimaka maka. Masu taimaka maka akan ba ta kariya sai su yi kaɗan, sai su yi ƙaranci. A nan yana ishara ne zuwa ga cewa sau da yawa wannan yana faruwa. Idan ya zanto gaskiya ga ta abu da gaskiya ne, amma kuma bai fito sarari ba, bai fito fili ba, da yawa ba a fahimce shi ba, ba a gane shi ba, to wanda ya zo zai ba wannan gaskiyar kariya, saboda rashin fitowar ta sarari, rashin fitowar ta fili, sai ya rasa mataimaka. Saboda duk za su ga cewa yana kare ƙarya ne, ba gaskiya yake karewa ba. Shine yuqallilu nasir al-khasm al-muhiqqi. Al-khasm al-muhiqqi, ghumud al-haqq yuqallilu nasirahu. Zai samu masu taimaka masa, mai tsayawa yayi jayayya akan kare gaskiya, amma gaskiyar ko bata fito fili ba, hujjojinta bata bayyana ba, to sai rasa masu kare shi, sai rasa masu taimaka masa. Sai ya ce tadillu 'an ad-daqiq fuhum qaumin fataqdi lil mujilli 'ala al-mudiq. Wato fuhumu qaumin, fahimtar wasu mutane, takan bace ga barin abu mai zurfi, abin da yake buƙatar zurfin fahimta, to wasu fahimtar su takan bace a nan. Idan abu yana buƙatar zuzzurfan fahimta, yana buƙatar dogon tunani, yana buƙatar dogon nazari, to wasu da yawa fahimtar su a nan takan ɓace, su kasa gano wannan abin saboda zurfinsa. Fataqdi lil mujilli ala al mudiq, sai kaga sun yi hukunci, sun ba da gaskiya ga abin da ya fito ƙarara, ko da ba gaskiya ba ne, akan abin da yake da zurfi, wanda fahimtarsa take da zurfi kuma shine gaskiyar, sai su kashi ba shi gaskiyar, su ba mu wanda ya fito fili, ya fito ƙarara, sai su ba shi gaskiya. Hadisin Ummu Salama wanda yake cikin sahihaini, Annabi yayi ishara zuwa ga wannan domin ya zama ma'auni, ba wai gare shi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama uswa ne, yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To amma zai zama ma'auni ga dukkan waɗanda za su zo bayansa idan suka dubi maganar tasa, a yayin da yake cewa la'allakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd fa aqdi lahu bihaqqi بغير حقه, faman qadaytu lahu bighayri haqqihi fala ya'khudhu fa innama huwa qit'atun min an-nar, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Maiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kukan iya ku zo mun da husuma, to da rigingimu a tsakaninku. Mutane biyu sukan iya kawo mun rigima a tsakaninsu, suna jayayya akan wani haƙƙi, kowa yana da awar cewa haƙƙinsa ne. Annabi ya ce to tana yi wa ɗaya daga cikinku, ku masu jayayya ɗin nan, Ya zama ya fi iya bayani, ya fito da hujjarsa ƙarara, ya fi iya bayanin da zai fi bayyana hujjarsa, ko da kuwa ba lalle shine mai gaskiya ba. Amma yadda Bahaushe yake cewa dokin mai baki ya fi gudu. Saboda haka zai tsaya ya ta bayani, ya ta burguɗa magana iri-iri. Fa aqdi lahu ala nahwi ma asma. Nabi ya ce sai in masa hukunci bisa gwargwadon abin da na ji. Tunda shi alƙali zai yi hukunci ne gwargwadon hujjar da ta bayyana gare shi. Ba a ɗora masa sai ya san gaibu ba, ko sai ya san menene a cikin zukata. Wannan ya wuce ƙarfin ɗan adam sanin abin da yake cikin zuciya. Saboda haka ya ce fa aqdi lahu ala nahwi ma sami'tu aw ma asma'u, sai masa hukunci in ce shine mai gaskiya gwargwadon abin da na ji daga gare shi. Yace to tun duk wanda na masa hukunci na bashi haƙƙin ɗan uwansa ba bisa haƙƙi ba, to kada ya karɓa, domin wannan wani yanki ne na wuta. Idan ya karɓa, ya karɓi wani yanki na wuta. Saboda hukuncin alƙali baya halatta haram, ba zai halatta maka haram ba. Kasancewar ka je kotu, kotu ta baka gaskiya alhalin baka da gaskiya, saboda wasu shaidu na zur da wasu takardu na ƙarya da ka je ka gabatar a gaban kotu, ko kuma saboda ka yi amfani da wasu miyagun lauyoyi marasa mutunci, sun san cewa baka da gaskiya, amma saboda ka yi masa alkawarin wasu kuɗaɗe ko ka yi masa alkawarin za ku yi kashe mu raba idan an samu wannan abu, suka tsaya maka suka wuce gaba. Alƙali shi kuma dama abin da aka ɗora masa shine ya yi hukunci gwargwadon abin da ya gani na hujjoji. An kawo masa takardu jenun, babu wani alamar abin nan a ƙarya a cikinsu, domin an je an samo su ne daga can tushen da ake samo takardun. Can aka samo su marasa gaskiya, su ma suka ba shi takardun. Irin rikicin filaye wani lokaci da ake yi, sai kowa ya zo da takarda original. To saboda haka wannan ya zo da takarda original, wannan ya zo da takarda original. Kaga baka da ikon da zaka karyata wannan ka gaskata wannan, tunda ina ake samo takardar nan daman daga wannan tushen ake zuwa a samo, shi ma daga can ya kawo tashi. To zan kuma shikenan wanda ya fi iya magana da tsakalkalewa, to shikenan sai a ce shine mai gaskiya. Mai gaskiya yana ji yana gani za a ƙwace gaskiyarsa a ba wancan. To annabi ya ce fa aqdi lahu ala nahwi ma asma, masa hukunci gwargwadon yadda na ji, saboda ya fito da hujjarsa ƙarara. Alƙali kuma abin da aka ɗora masa shine ya hukunci da hujjarsa ba da iliminsa ba. Suka ce alƙadi la yahkum bi ilmihi. Ko da alƙali ya wuce ya ga ana faɗa, ya ga wani yana zaluntar wani, in aka zo kotu ba zai aiki da abin da ya gani ba shi. Ya ce ai ko na wuce ɗazu na ganka kai ka fara tsokanarsa, kai kai ka, a'a. A lokacin kawai zai ce kowa ya kawo hujjarsa. To ko da ya san cewa abin nan da aka kawo hujjar ta saba da abin da idonsa ya nuna, ba a dai ya yi hukunci da iliminsa ba, sai dai ya hukunci, wato ba a yadda ya hukunci da abin da ya sani ba, sai dai ya hukunci da abin da yake gabansa na hujjoji. To idan gaskiya ya zanto ba ta da wanda zai iya kare ta da hujjoji bayyanannu wanda za su fito ƙarara masu hankali su gamsu, to kana ji kana gani sai a ba mara gaskiya gaskiya, mai gaskiya kuma a ba shi rashin gaskiya. Shi ne abin da baitin yake faɗa. غموض الحق حين تذب عنه يقلل ناصر الخصم المحق، تدل عن الدقيق فهوم قوم فتقضي للمجل. المجل shine wanda ya fito da hujjojinsa a fili ƙarara, ala almudiqqi, wanda shi kuma hujjojinsa suna can da zurfi a ɓoye suke a lungu, ba kowa ne zai iya ganewa ba. Wannan ta sa daga cikin hikimar Ubangiji Subhanahu wata'ala wajen aiko da annabawa, yake aiko kowane annabi da harshen mutanensa, bilisani qaumihi. Saboda me? Saboda liyubayyana lahu, dai musu bayani, ya fito musu da hujjar ƙarara. Shi yasa kowane annabi a cikin mutanensa yakan zamo Wanda zai iya bayanin hujjojinsa ne a gamsu a gane. Liyahlika man halaka an bayyinati wa yahya man hayya an bayyina. Wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda kuma zai rayu ya rayu bisa hujja. Shi yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi manzanci, ya ce tafi wajen Fir'auna ya je masa wa'azi, kaga ya roki Ubangiji, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saboda haka sai ya roki Allah subhanahu wataala ya buɗa masa ƙirjinsa ta yadda zai iya shanye duk wani wulaƙanci da za a yi masa, duk wani cin zarafi da duk wasu maganganu na ɓatanci da za a gaya masa zai iya haɗewa, yana ya samu ƙirji wanda yake mai yalwa, ya kuma sauƙaƙe masa al'amarinsa, saboda zai je ya gamu da a'ta jababiratul ard a wannan lokaci, wanda yafi kowa zalunci cikin azzaluman duniya shine Fir'auna da zabaniyawansa. Yana buƙatar Ubangiji ya sassauta masa, ya sauƙaƙa masa cikin lamarinsa. Sai ce wahlul uqdatan min lisani, wannan kulli da yake kan harshe na ka warware min shi. Shi yasa a wata ayar ya nemi a haɗa shi da ɗan uwansa, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yurida an yusaddiquni. Yace ɗan uwana Haruna ya fi ni fasaha, saboda ka aike shi tare da ni, yana goya min baya, yana ƙarfafa ta, yana kuma gaskata magana ta. Saboda mai saboda hujjar da zai je da ita gaban Fir'aun ta zama ta bayyana, ta fito fili, ta yadda zai zanto wanda zai halaka ya halaka bisa hujja. Shi yasa bayan duk ya gama gabatar da hujjojinsa yake cewa Fir'auna laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Ka sani kai Fir'auna, ka sani cewa waɗannan hujjoji babu wani wanda ya saukar da su sai Ubangijin sammai da ƙasa. Hujja ta bayyana gare shi. Isa wani guri cewa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da Annabi Musa, sun ƙaryata shi, amma a zukatansu suna da tabbacin cewa gaskiya yake faɗa musu. Ba dan kuma saboda hujjarsa ta bayyana. To, dai da ka kai ga bayanin hujja, wannan ba shi zai sa kowa ya da kai ba. Ko da ya fahimta zai iya ƙeƙasa ƙasa ya ce shi ba gaskiya kake gaya masa ba, ko ƙarya kake, ko wayo kake so ka yi masa. Ya ƙi yarda. So bayyanar hujja ba ita ke hana a samu ɓatacce ba, ba ita ke sa kowa ya rungumi gaskiya ba. Akwai waɗanda suna ɓacewa ne bisa sani, sun san abin da suke yi. To amma a nan dai yana gaya maka wani abu da yake yawan faruwa, da za ka samu mai gaskiya amma kuma a kasa gane gaskiyarsa, saboda ba shi da bakin da zai yi bayanin gaskiyarsa a fahimce shi. Ce wal haqqu qad ya'tarihi su'u ta'biri. Lokaci gaskiya ga ta gaskiya ne, amma rashin iya bayani ya lulluɓe ta, ya rufe ta, an kasa fahimtar ta. To sautari wanda ya fi iya surutu da kakkarya harshe da maganganu, to sai kaga cewa an fi karkata zuwa gare shi. To natijar haka shine tadillu an ad-daqiq fuhum qaumin fataqdi lil mujilli ala al-mudiqi. Wannan baitin na biyu natijar na farko ne. Idan ƙarya ta zanto ta gaskiya ta zanto a ɓoye take, ta kasa fitowa sarari fili, to saboda ka za a samu ƙarancin waɗanda za su taimaka wannan gaskiyar. To daga nan kuma sai da yawa mutane su kasa fahimtar gaskiya saboda zurfin da ta yi, ƙaryar kuma saboda ta fito fili, sai kuma kaga an karɓe ta. Akwai wani abu da suke faɗa cewa yawan nana ta magana, ta maimaita magana, ita maimaita magana, takan shiga ƙwaƙwalwa ba da shiri ba.
Wato ƙarya idan aka yawaita faɗarta, ka ta yi maimaita ta, aka yi ta maimaita ta, sai ga da farko da aka fara faɗarta mutane suna ɓata ransu, suna kawar da kansu, cewa wannan magana ai maganar banza ce. Amma in tana ta maimaituwa, tana ta maimaituwa, wannan da yake kyamarta shi ma sai ka ji wata rana yana maimaita ta, sai ka ji yana maimaita ta. Saboda me? Saboda yawan faɗar abu yana sawa ƙwaƙwalwa ta saba da shi. Inda tana ganin kamar abu ne da bai dace ba, to amma yanzu sai ta zama ta ɗauke shi ba komai ba. Shi yasa za ga cewa maƙiya addini sukan yi amfani da kafofin watsa labarai sosai saboda maimaita ƙarya, ita maimaita, ita maimaita ta. Yau ka kunna rediyo ka ji, gobe ka kunna talabijin ka ji, ka karanta jarida ka ji waye, ka ji waye. To tun kana kyamar abin sai ka zo kai ma wata rana kana magana sai ka ji kana faɗa irin abin da da can kake kyamarsa. To sannan sai ya kawo wasu baituka su kuma guda biyu waɗanda ba su da alaƙa da wancan biyun na farko. Ce billahi ablughu ma as'a wa udrikuhu la bi wa la bi shafi'in li minan nasi. Idza ayistu wa kada al-ya'su yaqta'uni ja'a ar-raja musri'an min janib al-yasi. Ce billahi ablughu ma as'a wa udrikuhu. Da taimakon Allah da agazawarsa nakan kai ga abin da nake ƙoƙarin kaiwa gare shi kuma nakan riske shi. Abin da nake faɗi tashi a kansa nake ta ƙoƙarin in ga na samu, to da taimakon Allah da agazawarsa nakan samu wannan abu in kai gare shi kuma in riske shi. Labi ba da dabara ta ba, ba da ƙarfi na ba, ba da wayo na ba, wala bi shafi'in li minan nasi, ba da wani wanda zai min alfarma cikin mutane ba, ba wani wanda zai min alfarma da alfarmarsa ne zan samu abin ba, a'a, zan same shi ne da taimakon Allah. Idza ya istu wa kada al-ya'su yaqta'uni, idza ayistu wa kada al-ya'su yaqta'uni, idan na fitar da tsammani kuma wannan fitar da tsammanin ya kusa ya kakkatse ni, ya karya min gwiwa, ya sage min gwiwa, abin ɗina ya sa in shiga wani yanayi, ja'ar raja, sai kyakkyawan fata da kyakkyawan sa tsammani sai ya zo musri'an da gaggawa min janibil yasi, daga ɓangaren wancan fitar da ƙaunar da na yi. Wato abin da yake faɗa a cikin waɗannan baitoci guda biyu ke cewa duk abin da zai samu, duk abin da yake fafutukar ya samu a rayuwarsa ta duniya, duk wani buri da yake so ya cimma, to yana cin masa ne ta hanyar taimakon Allah. Ta hanyar taimakon Allah, ba ta dabararsa ba, ba da iyawarsa ba, ba da ƙwarewarsa ba. Ba kuma wani ne shi ne yake ba shi abin ba ta hanyar alfarma, ya masa alfarma ko ya wuce masa gaba. A'a, duk wannan ba shi ne yasa zai samu abin da yake so ba, zai samu abin da yake so ne saboda taimakon Allah da agazawar Allah. Wannan shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Babu wata dabara, bawa yana cewa babu wata dabara da nake da ita ko wani ƙarfi da nake ji da shi da zai bani abin da nake so in samu ko in iya samun abin da nake so in riska, illa billahi, sai tare da taimakon Allah. Wannan wani abu ne wanda duka mumini ya kamata ya zanto ya ɗauki rayuwarsa haka. Duk abin da zai samu kada ya riƙa zaton cewa wayansa ne ya bashi, ko ƙarfinsa ne ya bashi, ko sanayyarsa ce ta bashi, ko iyawa. A'a, ya ɗauka cewa daga Allah ne. Ya ɗauka cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ya ga dama ya ɗauka ya bashi. Idan wayo ne akwai waɗanda sun fi shi wayo ba su samu ba. Idan ƙarfi ne akwai waɗanda suka fi shi ƙarfi ba su samu ba. Idan sanayya ne Wanda sun fi sanayya ba samu ba. Za ka kada ya kawo wannan ya ɗauka cewa wannan ce ta sa wai ya samu wannan abin. Ko da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai sanya abin da sanadiyar wani abu, to amma kai ya ɗauka cewa wannan sanadiyar ita ce mai bayarwa. Allah yana iya sa maka rabanka a hannun kowaye. Lokaci sai ya sa maka rabanka a hannun maƙiyinka ma. Maƙiyinka ma sai Allah ya kai rabanka can, kuma ka je ka cinye rabanka ka fito. Annabi Musa alayhi salam a ina ya girma? Gidan Fir'auna. Fir'auna nan neman sa yake ruwa a jallo. Amma ƙarshe a gidansa ya girma, ya bashi ci da sha da kula irin ta alfarma. Allah ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sun tsince shi, amma da ƙarshe zai zama musu baki ko zai zama musu ɓacin rai. Shi yasa bayan ya je ya dawo, Fir'auna ya riƙa masa gori, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Kaga gori ne. Yanzu kai ba anan ka taso ba, duk ɗawainiyarka mu muka yi maka, mu muka ɗau ɗawainiyarka, mu muka yi maka kaza, muka yi maka kaza. Nan Allah ya sa rabansa ya zan yi. Saboda haka Allah zai iya sa rabanka a hannun maƙiyinka kuma sai ka samu, ko baya so, ko baya so. Saboda haka inda ka ga abu ka same shi a gurin, to anan Allah ya ga dama ka samu, kuma ka ɗauka cewa shi ne ya baka. Wannan ba yana hana ka gode ma wanda ya zama sanadiyya ba, wannan kuma kyakkyawar mu'amala ce. Amma a zuciyarka ka riƙa jin cewa da ba wannan ba za ka samu ba. Ka riƙa cewa samuwar wannan ita ce ta saka samu, inda babu shi ba ka samu ba. A'a, ba haka ba ne. Wannan shine abin da ya dace bawa yayi, kuma kada ya fidda tsammani. Duk lokacin da abubuwa suka yi tsanani, kada ya riƙa jin cewa shikenan wannan ita ce an-nihaya, an zo the end. A'a, baka san ƙofofin da suke gaba ba. Wani lokaci ma sai bala'i yayi bala'i, sannan kuma faraj yakan zo da wata garaɓasa da wata bonanza babba wanda baka yi tsammani ba. Wani lokaci sai ta hanyar bala'i ne ake samun alherin. Yanzu Annabi Yusuf alaihi salam da bai shiga cikin bala'in da ya shiga ba, zai kai ba cikin bala'i ya kai inda ya kai ba. Ya dawo ya zama hannun mulkin Masar gaba ɗaya a hannunsa. Da ba a jefa shi rijiya ba, da ba a sai da shi bawa ba, da ba a kai shi kurkuku ba. Duk waɗannan abubuwan sai da ya biyo ta cikin waɗannan abubuwan. Saboda haka idan kaga kana shiga cikin wani abu na ɓacin rai, kakka za ta cewa wai haka za a yi ta tafiya har can ka bille cikin ɓacin ran. A'a, ta yi can gaba wani abu ne can wanda kake ta hankoro, amma channel ɗin ita ce wannan. Kada ka sa wa kanka cewa ai kai shikenan ka gama yawo, jiya ka fita wani bala'i ya saukan maka, ka kuma fita yau wani bala'i ya saukan maka, gobe ka fito ka koma ka kashe kanka kamar yadda wasu suke yi. Shi arne sai ya kashe kansa, yanzu ba ma arnan ba, wani musulmin ma da yawa ga su nan, sai ya kashe kansa, kuma ya je can ya samu wani bala'in da ya fi wanda ya bari. To shine yace idza ayistu wa kada al-ya'su yaqta'uni. Idan na fidda tsammani, wannan rashin fitar da tsammanin ya kusa ya kacaccala ni, ya halaka ni. Ja'a ar-raja musri'an min janib al-yas, ta inda bana tsammani kuma ta inda bala'in yake kuma sai ka kyakkyawan fata ya fito ta nan. Yasa bawa har kullun ya ta'allaka kansa da ubangijinsa, zama yana tare da Allah.
Kuma ya riƙa kyautata masa zato. Duk wani abu da zai ka shiga, ka kyautata wa Allah zato, kyauta Allah zato, sai ka ga wannan abin ya zama maka alheri. Sannan mala ya ce lamma talaba Adamu al-khulud fil jannati min janib ash-shajarati uqiba bil khuruj minha, ولما طلب يوسف الخروج من السجن من جهة صاحب الرؤيا لبث فيه بضع سنين. Shi lamma talaba Adamu al-khulud fil janna, yayin da annabi Adam ya nemi dawwama a gidan aljanna, ya nemi zama dindindin na har abada a cikin gidan aljanna, min janibi shajarati, ta hanyar itaciya, ta hanyar cin wani itaciya, uqiba bil khuruj minha, sai aka yi masa uquba ta hanyar fito da shi daga aljannar. Walamma talaba Yusuf al-khuruj min as-sijn, yayin da annabi Yusuf alaihi salam ya nemi fita daga kurkuku, min jihati sahibin ru'ya, ta ɓangaren wannan mai mafarki wanda ya mufassarar mafarkinsa, labitha fihi biɗa sinin, sai ya zauna wasu shekaru a cikin kurkukun bai fito ba. Wato waccan maganar da ya kawo baitin wannan yana da alaka da waɗancan baitukan, billahi ablughu ma as'a wa udrikuhu la bi wala bi shafi'in li minan nas. Duk abin da zan samu da taimakon Allah ne. Don haka duk abin da kake nema ka neme shi cikin yardar Allah ko cikin da'ar Ubangiji, kar ka neme shi cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta maka, kada kuma ka sa ranka akan wani abin da Ubangiji subhanahu wata'ala bai gaya maka cewa wannan shine mafitarka ba. Kada ka ƙwallafa ranka da shi. Shine sai ba da misalai guda biyu da annabawa guda biyu daga cikin annabawan Allah. Nabi Adam alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala bayan ya halicce shi ya shigar da shi gidan aljanna, ya kuma halatta masa duk abin da yake cikin gidan aljanna in banda wata bishiya guda ɗaya. Allah ce ya ci a yalwace daga abincin gidan aljanna, amma kada ya ci wannan bishiyar. Ita kadai ce aka ware masa, amma komai aka ce je ci. Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. To amma sai shedan, wanda daman Allah ya gaya masa cewa shedan makiyinsa ne, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Ce wannan Allah ce, Allah ya nuna wa annabi Adam, Iblis ya ce wannan maƙiyinka ne kai da matarka, ku shiga taitayinku kada ya fito da ku daga gidan aljanna, za ku wahala. Gidan aljanna shi ne gidan hutu, ba dai ka zo duniya dole ka wahala, ballantana kuma aka yi ka a nan. A duniya ba akwai inda aka fi wahala. Fatashqa, ce sai za ka wahala. Saboda ita rayuwar duniya haɗe take da wahala. Qad khalaqna al-insana fi kabad. Ko mun arzikinka, ko mun kuɗin, ko mun mulkinka, ko me kake da shi sai ka wahala inda a duniya kake. Dole za ka yi baƙin ciki, za ka yi rashin lafiya, za ka ji baƙan magana. Dole dai ka ki ko ka so za ka gaji, za ka ji yunwa. Akwai wanda zai ce shi saboda ya kuɗance ko ya wanda ba zai ji yunwa ba ko ba zai gaji ba. Dole sai gaji. In ya ma ji ba ya kasa cin abinci, asibiti ma zai je. Ya ji ba ya jin yunwa ko shi asibiti zai je. Saboda haka rayuwar tana tare da wannan. Amma aljanna laka alla tajua fiha wala ta'ra. Saboda haka aljanna ne kawai wani abu na damuwa na ɓacin rai ba zai same ka ba. Ce to ga wannan makiyinka ne, Allah ya nuna masa shi, inna hadha, ya nuna masa shi, ismul ishara, wannan makiyinka ne, da kai da matarka ku yadda ya fito da ku daga aljanna, za ku wahala. Amma duk da wannan da Allah ya riga ya kaddara abin zai faru sai ya faru.
Sai gashi ya saɗaɗo, ya zo ya samu Annabi Adam cikin wasuwasi, ba wai gaba da gaba ba, aka ɗauka wai zuwa a Iblis ɗinsa ya tsaya gaban Annabi, adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, nuna maka bishiyar da idan ka ci da mulkin da ba zai kare ba. A'a, waswasi ya masa, shi yasa a wasu gurare ce fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan ya musu waswasi. قال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناسين فدلاهما بغرور. Saboda haka sai da ya zo ya biyo ta hanyar waswasi nuna wa Annabi Adam cewa ai wannan itaciyar da aka ce kakkaci ita ce za ta baka zama dindindin a gidan aljanna. Saboda haka ina maka wasiya, ina maka nasiha, kuma ni mai tausaya maka ne, mai son ka ne, ni lakuma laminan nasihin, mai muku nasiha ne, ƙauna ce ta sa nake gaya maka wani sirri ne, wani laƙani ne. Saboda haka sai ya ruɗe su, ya zamar da su, fa zallahuma shaytanu anha, ya zamar da su har suka ci wannan itaciya. Saboda haka kada shaiɗan ya ruɗe ka, ka zaci cewa za ka ji daɗi ta hanyar abin da Allah ya haramta maka, kuma ka tsammanin cewa za ka ji daɗin. Ruɗu ne na shaiɗan. Duk abin da Allah ya haramta maka shi, to ka tabbata babu maslaharka a cikinsa ko kaɗan. Allah ba zai hana maka abin da ka san zai amfani ka ba. Haka duk wani abin da kake ganin za ka samu ta hanyar saɓon Allah, to ka tabbatar da cewa wannan abin ba za ka ji daɗinsa ba, ko ka same shi, ko ka same shi. Fa inna ma inda Allah la yunalu bi ma'siyatihi. Ba a samun abin da yake wajen Allah ta hanyar saɓansa, ba ta hanyar saɓa masa ba. Ka nemi samunsa ta hanyar ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. ولا يحملنكم استبطاء رزقكم أن تطلبوه بمعصية الله فإنما عند الله لا ينال بمعصيته. Ce ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku kyautata neman arzikinku, ku kyautata hanyar neman arzikinku. Kada jinkirin arzikinku ya sa ku ku neme shi ta hanyar saɓan Allah. Abin da yake wajen Allah ba ta hanyar saɓansa ake samunsa. Duk abin da Allah ya rubuta maka za ka same shi, in rabanka ne ko baka saba Allah ba za ka same shi. Dan me za ka neme shi kuma ta hanyar saɓan Allah ka cuci kanka? In rabanka ne za ka same shi, ba sai ka saba wa Allah ba. Dan menene za ka neme shi ta hanyar saɓan Allah? Ku haɗu ta hanyar ɗa'ar Allah, ba ku haɗu ta hanyar saɓo ba, tunda damar rabanka ne. Me yasa ba za ka bi hanyar mai kyau ba, ka je ka iske shi? Sai ka yi ratse, ka shiga cikin gonar da Allah ce ka shiga dan ka je ka samu abin da daman za ka same shi. To nan misali ne Ubangiji subhanahu wataala da darasi Allah ya bawa ɗan adam tun farkon halittarsa. Ce gashi ya halatta maka komai sama da ƙasa, sakhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min, sama da ƙasa abubuwa da yawa ga sunan iya ganin ka duk halal ne. Yasa zaka nemi haram, yasa zaka ci haram? Abubuwan da Allah ya haramta in kaɗan ne, ‘yan ƙwaranni ne akan abin da ya halatta. Shi yasa Allah yake bayanin abin da ya halatta daki daki, wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Abin da aka haramta shi ake cewa kaza ne da kaza ne da kaza ne, amma shi halal sai dai a dunkule, wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, sai dai a dunkule maka shi, ba zai lissafu ba. Ko halal ɗin da yake jikinka a yanzu kace za ka yi lissafin sa da yawa, daga hularka zuwa rigarka zuwa ɗan maɓallinka zuwa agogonka zuwa tabaranka, duk halal ne, gashi nan duk a kewaye da kai. Saboda haka halal yana da yawa, amma saboda shaiɗan baya nufin alheri da ɗan adam, ya riga ya sha alwashin cewa duk inda za a je a dawo sai ya murƙushe ɗan adam, sai ya kai shi ƙasa. Ba dai ga abin da ya faru ba tsakanin Adamu alaihi salam Baban ‘yan adam ga abin da ya faru tsakaninsa, har aka kore shi daga aljanna, aka kore shi daga rahamar Allah saboda shi, to shi ko ba zai ƙyale ɗan adam ba. Allah ya ce ya je, jarabawa ce, wanda Allah ya nufa zai dawo gidan aljanna sai ya ci jarabawa ya dawo, wanda kuma ya bi ka to shikenan da kai da su din sai in cika jahannama da ku. To shine ya ce lamma talaba adamu al-khulud fil jannati min janibi ash-shajarati uqiba bil khuruj minha. Sai aka yi masa uquba. Ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya ce duk su fita, duk su fita daga aljanna, aka yi masa uquba. To wannan shine sakamakon wanda zai nemi abu ba ta hanyar da ya kamata ba, to sai Ubangiji ya masa uquba ta hanyar ya rasa samun abun, ko ya samu abun ya rasa amfaninsa. Gashi ya samu abun ma ƙarshe ya rasa amfaninsa. Walamma talaba Yusuf al-khuruj min as-sijn. Wannan shine misali na biyu. Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga kurkuku kamar yadda kuka sani a tarihinsa, saboda ƙage da aka yi masa da ƙazafi da ƙarya. An san kuma ba ya da laifi, amma saboda wata jarraba da Ubangiji ya rubuta masa, saboda ta hanyar wannan jarrabar ne zai kai ga abin da zai kai gare shi na mulkin Masar da hawa kan kujerar Masar, sai Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara masa wannan. Ya shiga kurkuku. Cikin kurkukun wasu mutane guda biyu da suke tare da shi a kurkuku, ɗaya mai ciyar da sarki, ɗaya mai shayar da shi, ɗaya mai masa abinci, ɗaya kuma mai shirya masa abin shaye-shaye. Sun yi laifi a ja rufe su. Suka yi mafarki suka zo suka gaya masa. Ɗaya ya yi mafarki ɗauko gurasa, tsuntsaye suna tsatsaga a kansa. Ɗaya kuma ya mafarki gashi yana kawo wa sarki kayan shaye-shayensa. Sai ya gaya masa cewa to kai dai da kake kai mafarki ka ɗauko gurasa tsuntsaye suna tsatsaga za a kashe ka, kai kuma za ka fita. To daga baya shi wanda aka ce za a kashe ma ya yi ƙoƙarin ya janye mafarkinsa, ce shi fa ba haka yake nufi ba. Ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wato shi mafarki yana da wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yadda ka gaya wa wawa sakare mafarkinka. Da yadda ya murguɗa maka fassara haka za ta tafi ba. Kai a hankali. In kasancewa matarka ba ta da hankali sosai, ka daina gaya mata mafarkin da kai. Allah. Saboda haka ta je ta maka wata gurguwar fassara, kuma abubuwa su zo su ta binka, ka zo ka ce ta yaya haka ta faru. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kai mafarki kakka gaya wa kowa sai illa alimin aw nasih, mai ilimi wanda ya san abin da yake, wanda zai gaya maka magana ta ƙauna shine nasih, wanda zai gaya maka maganar ƙauna da soyayya, da abin da ka gani ya ce khairan insha Allah, ya ƙoƙari ya kwantar maka da hankali. Amma ka gaya ma wanda zai kalli abin da baƙin madubi, to sai abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar fa idza ubbirat waqa'at. Yadda ka san tsuntsu daga ya hauri zai tashi baya zama, to haka mafarki yake, baya zama a wasu yanayi guda ɗaya, matuƙar ba a fassara ta ba, matuƙar ba a fassara shi ba. Idan aka fassara wannan mafarkin to sai ya faru. To shi yasa ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Fa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni biɗa sinin. To ganin cewa ga wannan shine zai tsira, wato zai fita daga kurkuku, ya tabbatar da cewa shine zai fita daga kurkuku. Azzannu huna al-yaqin, ana nufin ya tabbatar zanna annahu najin minhuma, saboda fassarar wahayi ne Allah subhanahu wataala ya masa. Saboda haka sai ce ka tuna wa ubangidanka ni, Idan ka fita ka tuna masa ni. Fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih. Fa ansahu ad-damir ya'udu ila aqrab al-madhkur. Shine shi wannan mai fita din. Sai shaytan ya mantar da shi ya tuna wa ubangidansa Annabi Yusuf. Sai Allah ya mantar da shi. Ba wai ya mantar da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf bai gushe ba cikin ambaton ubangijinsa a zaman sa, yayi ta ma wa'azi, ta kiransa zuwa ga tauhidi. Saboda ka ba shi ne a shaidan ya mantar da shi tuna Allah ba. Wannan rabbihi din yana nufin ubangida, ba yana nufin ubangiji ba, mahalicci. Saboda haka sai Allah ya mantar da wanda, sai shaidan ya mantar da wannan bawan da ya samu kuɓuta, sai ya mantar da shi ya ambaci ko ya tuna wa mai gidansa labarin Annabi Yusuf alaihi salam da yake kurkuku. Wannan ta sa ya zauna wasu shekaru ƙari akan shekarun da ya a baya. To shi ne yake cewa yayin da ya nemi fita ta hanyar wannan, sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara masa wasu shekaru. Akwai hadisi da ya zo amma mawqufi ne, bai tabbata marfu'i ba. Laula al-kalimatu allati qalaha Yusuf اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه ما لبث في السجن بضع سنين. ابن حبان ya fitar da shi, وإيش مسند الإمام أحمد، لكن الراجح أنه موقوف. Saboda haka ko me kake ciki, nemi taimakon Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga Abdullahi dan Abbas yana yaro ƙarami, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan zaka yi roƙo, ka roƙi Allah. Idan kana neman taimako, ka nema wajen Allah. Ya ce masa wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad kataba Allahu lak. Da duka al'umma za su haɗu akan su amfane ka da wani abu, ba su isa su amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayk. Da kuma za su haɗu akan su cutar da kai, duka su haɗa baki kan su cuce ka, ba su isa su cuce ka ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya riga ya rubuta mana. Wannan shine imani da kaddara. Shine imani da kaddara. Wanda kuma babu wani wanda aka san shi da wannan ko aka san su da wannan sai musulmi. Shine yana daga cikin rukunan imani a gurin sa ma. In ma bai zanto bai yi imani da kaddara ba, to musuluncin sa ma babu. Sai ka yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. In abu mai kyau ya same ka, ka ɗauka daga Allah ne. Amma mara kyau ya same ka, ka ɗauka da shi ne ya kaddara wannan. To shi yasa a nan sai ya ɗora da wannan fa'idar ta gaba. Ce idza jara 'ala al-'abdi maqdurun yakrahuhu falahu fihi sittatu mashahid. Sai ya ɗora akan waccan magana za su dan sa su tafi bai ɗaya. Kasancewa duk wani abu da ka shiga ciki na rintsi, to ka nemi mafita gurin Allah, kuma ka yarda a zuci cewa Allah subhanahu wata'ala zai maka. Wannan yarda a zuciya ɗin ita ce wato sinadarin cin nasarar. Yarda da yaƙini da sakankancewa. Tad'u Allah wa anta muqinun bil ijaba. Ka je yaƙini cewa kai kana da tabbacin Allah zai, ba wai gwada Allah kake ba. A sai yawancin mu gwada miki, sai mu jarraba. Wani ya je ya tambayi wani bawan Allah ya ake yi in ya fita, shi koyaushe fita sai ya ciniki ya samu. Sai ce saboda ni na dogara ga Allah, na yi da shi ne mai bawa, shi ne mai hana, saboda haka in na fita sai ba ni, kai ma ka yi dogara da Allah. Sai ce zai gwada. To tun daga nan ya faɗi. Saboda haka yayi ta fita baya samowa. Yana ya ce to ni ka ce in dogara, kuma ni na dogara. Ya ce ai gwada kake yi kai.
Ni da gamsuwa nake abuna, kai ko jarraba kake. Yawanci haka muke yin ta'amuli da Ubangiji, sai kaga an ce to mu dan jarraba, to ka jarraba wannan mana, ga wannan jaraba, to sai zama maka jaraba maimakon ka samu abin da kake so. Haka ana son yaƙini, ka shiga abin kawai idan ka rufe cewa Allah zai maka kawai, baka waiwaye, baka hange-hange. To shi ne ya ce idza jara 'ala al-'abd maqdurun yakrahuhu falahu fi sittati mashahid. Idan wani abu na kaddara mara kyau, mara daɗi ya samu bawa, to yana da abubuwa shida da ya kamata ya riƙa hangowa. Mahanga guda shida, abubuwa guda shida da ya kamata ya riƙa hango su idan wani abu mara kyau ya same shi. Ahaduha, abu na farko, mashhadu tauhid, ya riƙa hango tauhidi. Ya riƙa hango tauhidi shine kadaita Allah, ɗayanta Allah. Wa anna Allah huwa alladhi qaddarahu wa sha'ahu wa khalaqahu wa ma sha'a Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Wannan shine tauhidin da yake magana akan sa, tauhidin imani da kaddara, cewa wannan abin da ya same ni mara kyau, Allah shi ya kaddara shi, shi ya hukunta shi, shi ya ga damar ya faru, kuma shi ya halicci abin. Matakin kaddara duka ya halarto su a zuciyarsa. Allah ya san da faruwar wannan abu, kuma ya rubuta shi a rubuce a cikin kundinsa Lauhul Mahfuz. Sannan kuma ba zai faru ba sai da mashi'arsa, sannan shi zai halicce shi, sannan kuma zai faru ƙarƙashin mashi'arsa. Ya yarda da wannan, ya riƙa halarto wannan a zuciyarsa, da abin da ya same shi daga Allah ne. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya ga dama zai tabbata, abin da Allah bai ga dama ba zai tabbata ba. Wannan shine mahanga ta farko da ya kamata bawa ya riƙa kawo a ransa dukkan wani abu da ya same shi. Dukkan wani abu da ya same shi, kai kawar da kai daga kaddara, ya yarda cewa akwai kaddara, kuma mashi'ar Allah ita ta sa abin ya faru. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Haka al'amarin Allah yake, duk abin da ya so ya wakana kawai zai ce ya wakana ne, kawai sai ya wakana. Kuma mashi'ar ka ba ita bace, mashi'ar Allah ce farko. Sai Allah ya yarda ya zartar da mashi'arsa, sannan taka za ta zo ta biyu, amma ba taka ce ta farko ba. Amma tasha'una illa an yasha Allah. Mashi'arka tana zuwa ne bayan ta Allah subhanahu wata'ala. Asani, mahanga ta biyu, mashhadul adl, ya riƙa hango adalcin Ubangiji. Wa annahu madin fihi hukmuhu, ya riƙa sanin cewa hukuncin Ubangiji mai zartuwa ne akan sa. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Idan Allah ya hukunci, ba mai cin gyaran Allah, ba wanda zai gyara wa Allah hukuncinsa. Adlun fihi qada'uhu, abin da zai zartar masa kuma adalci ne, abin da duk zai zartar masa da shi adalci ne, saboda Allah baya zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Inna Allah la yuzlimu an-nas shay'an walakinna an-nas anfusuhum yuzlimun. Allah baya zaluntar kowa. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Saboda haka Allah mai cikakken adalci ne. Haka dukkan wani abu da kaga ya faru cikin adalcin Allah ne, ba zalunci ba ne. Kada ka riƙa cewa me yasa, why me, why me, ce why me, me yasa sai shi? To kai ba kai zaka ga wa Allah yadda zai da kai? Haka fa ka ganka an samar da kai, an yi tattauna da kai yadda sannan za a samar da kai, an ji shawarwarinka, ka zaɓi inda za a yi ka. Na tabbata da yawan mu nan da an ba su zaɓi Duk za mu ce a yi mu a Madina ne, birnin manzo. A ina? A ba Madina ne, Madina. Saboda haka Allah a cikin adalcinsa yake komai. Sannan ga mahanga ta huɗu da ta biyar da ta shida, wanda kuma lokaci yayi, sai dai mu bari zuwa karatu na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.